آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن تيمية رحمه الله، وهو مما صنفه بقلعة دمشق أخيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan, wanda yake nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. A yau muna 14 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 8 miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan baina al-Haqq wal Butlan, wallafar babban malami Sheikhul Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi المتوفى سنة 728 رحمه الله تعالى. Wannan shine darasinmu na takwas a cikin wannan littafi. Muna cikin sharhin khutbatul haja inda muke kan gabar ƙarshe, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama taslima. Mun yi bayani akan kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Akwai dan abin da ya rage kaɗan cikin bayanin wannan gaba ta kalmar shahada. Ita ce shine wannan kalma idan muka kula ta ƙunshi a gaɓoɓi guda huɗu. La, sai kuma ilaha, sai illa, sai kuma Allah. Waɗannan gaɓoɓi guda huɗu, la ita ce ake kira annafiya lil jins, wato a gurin malaman lugha ko a malaman nahawu dukkan sunar da wannan kalma ta shiga, wannan kalma ko wannan adat ta shiga kansa, to tana kore dukkan wani jinsinsa, dukkan wani jinsinsa. Saboda yadda aka ce la ilaha, an kore dukkan wani jinsin abin bauta. A nan dukkan wani jinsin abin bauta wanda ba na gaskiya ba, sai aka yi isbatin, aka tabbatar da guda ɗaya na gaskiya. Gabar ta biyu ita ce ilah, la ilaha. Ilah ma'auninsa a larabci fi'alun, amma ma'anarsa maf'ulun, domin a nan ilah ana nufin ma'bud, ana nufin abin bauta. Kuma ila an samu kalmar ne daga ilaha. Ilaha tace bauta, wadda a cikin qira'ar Ibn Abbas, wa yadharuka wa ilahatak atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharuka wa alihatak. Wannan ita ce qira'ar da muka fi shahara. Wa qira'ar Ibn Abbas, wa yadharuka wa ilahataka, wato ka ƙyale Musa da shi da mutanensa su yi tabarna a bayan ƙasa, su bar bauta maka.
Su barka su bar bautar da suke yi maka. Kaga ilahataka ay ibadataka, su ƙyale ka su ƙyale bauta maka. Saboda Fir'auna a wancan lokacin yu'bad wala ya'bud, shi yake bauta, shi ake bautawa, shi baya bautawa komai. Fir'auna baya bautawa gumaka, shi ya ce shine babba, ya zai babba ya bauta kanana, ya ce ana rabbukumul a'la. To kaga Fir'auna ba zai zo kuma yana tsugunawa gaban wani gunki ba. Saboda haka kaga kace wa ilahatak ana nufin bauta maka. Ay zaruka atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard, ka bar Musa da mutanansa su yi tabarna a bayan ƙasa. Wa yadharuka wa ilahatak, ya ƙyale ka kuma ya ƙyale bauta maka. Saboda haka al-ilaha a nan tana nufin al-ibada, kamar yadda Ru'bat ibn al-Ajjaj, wani daga cikin mawakan jahiliya, yake cewa lillahi darrul ghaniyatil muddahi sabbahna wastarja'na min ta'alluhi, min ta'alluhi ay ta'abbudi. Saboda a luga kalmar ilah tana nufin al-ma'luh, tana nufin abun bauta. To ma'anar la ilaha la ma'buda, babu wani abun bauta. To dukkan inda aka samu la annafiya lil jins tana buƙatar ismi da khabar, kamar inna take, kamar inna anahu, kalmar inna ko lafazin inna yana buƙatar al-ism da khabar. To a nan la ina isminta shine ilah, to ina khabar ɗinta, wane ne khabar ɗinta? Tunda ala ta'malu amala inna fatahtaju ila ismin wa khabar. Da yawa daga cikin waɗanda suke jingina kansu da ilimi, kamar musamman ahlul kalam, idan suka zo nan sukan kaddara mawjud shine khabar din, sai la ilaha mawjudun illa Allah, la ilaha mawjudun illa Allah. Wannan shine yawancin mu'tazila da asha'ira suke kawowa a matsayin khabar din da aka shafe. Ma'ana la ilaha babu abun bauta, mawjudun samamme. Wannan shine abin da suke kaddarawa. Domin ilah sukan fassara ilah ne da cewa ma'anarsa alihu, al-ilah bi ma'ana al-alihu, al-alihu kuma sai su fassara shi da al-qadiru ala al-khalq ko al-qadiru ala al-ikhtira, wanda yake iya yin halitta, wanda yake da ikon ya kirkiri halitta. To suka ce la ilaha ay la khaliqa mawjudun, babu wani mai halitta, babu wani samamme mahalicci illa Allah, sai Allah. Wanda ita ce fassarar da suke yi mata. Domin ilah maimakon fassarar da muka yi muka ce yana nufin abun bauta, to su kuma sai su ce ilah daga alihu ne. Alihu yana nufin alqadiru, alqadiru ala alkhalq, alqadiru ala ikhtira'. Ce babu mahalicci illa Allah. Akwai karatun da ake wa tsofaffi, la ila ma'anan la, ko la ina ma'anan la, ce la khaliqa ba mahalicci. To wannan tafsirin na ahlul kalam ne, mu'tazila da asha'ira haka suke fassara kalmar la ilaha illallah. To wannan ba daidai ba ne, wannan fassara ba daidai bace. Domin da a ce wannan ita ce ma'anar kalmar shahada, ba mahalicci sai Allah, da haka kalmar shahada take nufi, to annabi ba zai samu matsala da Qurayshawa ba. Da Larabawa ba za su yi ta kirjiya su ce su ba za su bi shi ba, ba su yi ta yin tutsu ba. Saboda me? Saboda ai su ma a gurin su ba mahalicci sai Allah. Ayoyi da yawa sun tabbatar da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaquluna Allah. Da zaka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, waye ya hore rana da wata, Allah ce la yaquluna Allah. Tabbas za su ce Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. Da zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, lalle za su ce al-azizu mabuwayi, al-alimu masani, shi ya halicce su. Saboda haka ba su da matsala da nan, ba su da matsala da waye ya halicci sama da ƙasa yayi su. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sama wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit man yudabbiru al-ard sayaquluna Allah. Qul fa anna afala tattaqun. Allah ce qul, kace da su, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, Waye yake azarta ku daga sama da ƙasa? Amman yamliku as-sam'a wal absar, ko kuma wane ne ya mallaki ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy, wane ne yake fitar da mai rai daga matacce, ya fitar da matacce daga mai rai? Wa man yudabbiru al-amra, waye yake tafiyar da al'amura, yake tsara al'amura? Allah ya ce me? Fa sayquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Fa qul afala tattaqun, to ka ce musu me ya hana ba za ku yi taqwa ba? Fa zalikumullahu rabbukumul haqq, fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal, fa anna tusrafun. To wannan shine Ubangijinku ai na gaskiya. Ashe kaga abubuwan da kuka mayar iyayen giji kuna bautar su ba na gaskiya ba ne. Don me? Don ba su yi sama da ƙasa, ba su mallaki ji da gani ba, ba su mallaki gudanar da al'amura ba. Shi wannan da kuka ce shine yake da mallakar waɗannan, shine Ubangijinku na gaskiya. Fa zalikumullahu rabbukumul haqq, fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal. To bayan gaskiya sai me? Sai bata. Fa anna tusrafun, ina ake karkatar da hankalinku, ina ake karkatar da ku? To kaga ashe Larabawa ba su da matsala da maganar Allah subhanahu wataala shine mahalicci. To da a ce kalmar la ilaha illallah tana nufin la khaliqa illallah, ba mahalicci sai Allah, to da gudu su Abu Jahal, su Al-Walid ibn al-Mughira, duk waɗannan manyan kafirai da gudu za su faɗa, saboda aqida su ce su ba wannan. Annabi bai zo musu da wani sabon abu ba, amma Allah sai ya gaya mana cewa ba sun ki amincewa su faɗe ta. Wa idza qila lahum la ilaha illallah, kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Da an ce da su la ilaha illallah yastakbirun, sai su shiga girman kai, ba za su faɗa ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa kalmar la, ya nuna mana cewa kalmar la ilaha illallah ba tana nufin ba mahalicci ba, tana nufin ba abun bauta da gaskiya. To su kuma wannan shine ba su yadda ba. Sannan in ka ce khabar ɗinta shine mawjud, ay la khaliqa mawjudun, ba mahalicci samamme sai Allah. In ka ce wannan ilah ana nufin an kore wani samamme, to shi ma abin da yake a ƙasa zai nuna ba gaskiya ba ne, zai nuna ba haka ba ne. Ai akwai aliha, akwai ababen da ake bautawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana cewa su ce la ilaha illallah, suka yi tuma suka ce aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu ya mayar da ababen bautar da su koma kwa ɗaya, lalle wannan abu da mamaki. Kaga ashe akwai wasu aliha. Ashe kaga in ka ce kuma mawjudun babu samamme, wani ilaha samamme, kaga abin da yake a ƙasa kuma zai nuna ba haka ba, waƙi zai nuna abin ba haka ba ne. To saboda haka a nan la annafiya an shafe khabar ɗinta, kuma a ƙa'idar larabci daman sukan shafe khabar ɗin la annafiya lil jins idan ya zanto ƙarara kowa zai iya gane shi, baya buƙatar wani zurfin bincike ko tunani ko wani abu, to sukan shafe shi. Kamar yadda Ibn Malik ya ce wa sha'a fi dhal babi hazfu al khabari idha al murad ma suqut, fa sha'a fi dhal babi hazfu al khabar idha al murad ma hazfihi zahar. Yace a cikin wannan babi galibi sukan shafe khabar idan ya zanto muradin sa ma suqutihi zahar, ko da babu khabar din za a gane shi. Saboda haka a nan abin da yake takadiri sahihi shine la ilaha ay la ma'buda bihaqqin illa Allah. Saboda haka za mu ƙara ma'buda bihaqqin, la ilaha bihaqqin illa Allah. Babu wani abin bauta da gaskiya, babu wani abin bauta na gaskiya, ko la ilaha haqqun, babu wani abin bauta na gaskiya illa Allah, sai Allah subhanahu wataala. Kuma abin da yake nuna maka cewa na gaskiya ake kore aka tabbatar da ɗaya shine Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne na gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Allah ce saboda Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, kuma abin da suke bautawa ba shi ba shine na ƙarya. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma Allah shine wanda yake al-aliyu madaukake, al-kabir mai girma. Suratul Luqman haka ayat ta zo kawai babu huwa. Zalika bi anna Allah Huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, babu huwa al-batil, wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Saboda kaga Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar akwai ababen bauta amma ba na gaskiya ba, shi kadai ne na gaskiya. To wannan shine ma'anar la ilaha illallah, ai la ilaha haqqun ko la ilaha bihaqqin illallah, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne kuma manzansa. Annabi Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib al-Hashimi, wanda aka haife shi a Makka, ya rayu ku shekara 13 a Makka, daga nan yayi hijira bayan an masa wahayi yana shekara 40, yayi hijira zuwa Madina, ya rayu shekara 10, yayi kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, zuwa ga kadaita shi, ya tabbatar da addinin musulunci, aka karɓi addinin musulunci afwajan, mutane suka shiga musulunci dodo dodo, ya koma ga Allah subhanahu wataala shekara 11 bayan hijira a cikin watan Rabiul Awwal. To wannan shine Muhammad din da ake magana. Mun tabbatar da cewa wannan manzon Allah ne. Ce to kashi mun shaida cewa shi wannan Muhammadu dan Abdullahi al-Makki al-Hashimi manzon Allah ne. Aka fara gabatar da abduhu sannan wa rasuluhu, aka fara cewa bawansa manzansa, domin a tabbatar maka da cewa man tabbatar da manzantaka ba ta kore ubudiyarsa ga Allah. Abinda ma ya bashi matsayi a gurin Allah kenan zamantowarsa bawan Allah. Wannan ubudiyya da ta kammala ta cika tare da shi, ita ta fifita shi akan sauran kowane bawa na Allah subhanahu wataala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da zamantowarsa bawan Allah. Ya fi son ka kirawo shi bawan Allah sama da komai. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Hadisin Umar dan Khattab wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, la tutruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku kuzuzu talamarina kamar yadda nasara suka yi wa Isa dan Maryam, suka ɗauke shi daga sifarsa ta bashariya ta bawan Allah, suka ce Allah ne ko ɗayan uku ne. Ce a'a, innama ana Abdullah, ni ba wani ba ne, bawan Allah ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, don haka ku ce bawan Allah manzansa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a gurare manya-manya, guraren da ake faɗar wani abu na girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka siffanta shi da ubudiyya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, maganar saukar da alqur'ani, babu wani littafi da aka sabkarwa wani manzo da ya kai girman alqur'ani. To da Allah zai bawa Annabi sallallahu zai faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan matsayi, sai kira shi da bawa. Ce Allah subhanahu wataala ya ce in har kuna shakkar abin da muka saukarwa bawan mu, kaga sai aka kira shi bawan. Allah ya kira shi bawa, ya jingina shi zuwa gare shi idafatu tashrif, jinginawa ta girmamawa. Allah subhanahu wataala ya ce alhamdulillahi allazi anzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nazira. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nazira. Alhamdulillahi allazi anzala al-kitaba ala alhamdulillahi allazi anzala al-kitaba ala 'abdihi ولم يجعل له أنزل الكتاب على عبده ولم يجعل له عوجا. أنزل الكتاب على عبده ولم يجعل له عوجا. Kaga a nan Allah subhanahu wataala yana magana saukar da alqur'ani sai ce ala abdihi. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Wanda ya saukar da alfurqan, littafi mai bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, ga bawansa, albarkatunsa sun yawaita. Liyakuna lil'alamin nadhira, dan ya zamo mai gargaɗi ga halittu gaba ɗaya. Lokacin da yake magana Isra'i, Isra'i wani abu ne da ba a yi wa taɓa yin wani ɗan adam irinsa ba, sai Allah ya kirawo shi da bawa. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Kaga Ubangiji subhanahu wataala sai ya kira shi da bawa, dan kada a ɗauka wannan abu da ya samu ya fitar da shi daga wannan matsayi na bawan Allah. Ce ala abdihi, yana nan a bawan Ubangiji, kuma wannan ubudiyya ita ta kai shi ga samun wannan matsayi.
Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Kaga nan ma makami ne na tashrifi, saboda makami ne na da'awa. Annabi ya tsaya yana bautawa Allah a lokacin mala'iku abin aljanu suka taho dodo dodo a kansa, kamar sa auka masa don sauraron sa. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Saboda haka kaga a ko ina Ubangiji ya so girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, fito matsayinsa sai ya faɗe shi da sunan abduhu. To shi yasa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ana Abdullah faqulu Abdullahi wa rasuluhu. To shi yasa aka shar'anta mana a cikin tahiya, a cikin salati da zabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu fara faɗar ubudiyarsa sannan mu faɗi risalarsa, domin sai da ya cika wannan ubudiyar sannan Ubangiji ya kai shi wannan matsayi na risala. An fahimci wannan? Sai sa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, sannan a ce wa rasuluhu, bawan sa ne kuma manzon sa ne. Me kalmar shahada wannan ɓangare na ta yake nunawa na cewa mun shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne manzon sa, yana nuna mun yarda cewa Ubangiji subhanahu wataala ya umarce mu mu masa biyayya cikin umarnin da zai yi mana, mu masa da'a cikin duk abin da ya faɗa ya ba mu umarni, mu gaskata shi cikin duk labarin da ya ba mu, sannan kuma mu nisanci abin da ya hana ya yi gargaɗi a kansa. Wannan shine ma'anar shahadatu an la ilaha illallah, ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Yi masa da'a cikin abin da ya umarni da shi, mu gaskata shi cikin labaran da ya bayar. Duk abin da aka ce da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko baka riske shi ba, ko baka fahimce shi ba, ko tunaninka bai kai gare shi ba, to ka yadda. Wannan shine alamar ka yadda cewa manzon Allah ne, cewa daga Allah yake samun ilimin sa. Kai kuma iliminka nawa yake? An ce ga na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake samu daga Allah, allamahu shadidul quwa. Kai naka nawa yake? Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Zaka duk abin da ya baka labari kawai ka yadda, baka da wani abin tsayawa kana ja ko kana cewa kai har yanzu baka gane ta yaya abin zai kasance ba. Shi yasa lokacin da aka ce an yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka je aka gaya wa Sayyidina Abubakar tambayar da ya cewa in dai har ya faɗa to gaskiya ya faɗa. Saboda shi ba zai tsaya yana ta shakka yana ta baba irin yadda Qurayshawa suka riƙa yi ba. Kafiran Qurayshawa suka riƙa ta baba cewa ya za a yi tafiyar da suke yin wata kafin su je wata su dawo, a ce wai shi ya tafi ya dawo a cikin tsan sa'o'i, ya kwanta bacci kuma an tashi sallah asuba da shi. Kaga za su ce wannan ai ba zai yi ba a ce a nan kai asuba ka je Sham ka dawo. Suka zo suka tsare shi, suka yi ta masa tambayoyi, to ya haka kaza yake, ya kaza yake, ya kaza yake. Suka ga kuma duk irin tambayoyin da suke musu yana ansawa. To shi sai da Abubakar da aka ga masa ya ce in dai har ya faɗi haka to gaskiya ya faɗa. To wannan shine tabbatar da cewa ka yarda manzon Allah ne, baya zuwa da wani abin da yake sabanin a gaskiya. Sannan kai ƙoƙarin nisantar abin da ya hana, ya tsawatar a kansa. Kuma wa alla na'budu illa bima shara, kada mu bauta wa Allah da wani abu sai da shari'ar da ya zo da ita. Duk wani abu da za mu bauta wa Allah da shi, mu tabbatar shari'a ce da Annabi ya zo da ita. Wannan shine yardan mu da cewa shi manzon Allah ne. In ya zanto zai mu ce shi manzon Allah ne, sannan kuma mu kirkiro wa kanmu hanyar bautar Allah ba ya tashi ba, to kaga mun yadda manzancin nashi, mun yadda cewa akwai wani abu ko dai tunaninmu ko shehunanmu ko malamanmu ko wani abu da za su iya shar'anta mana ba Allah ba, ba za su iya kawo mana wani abu addini ba Allah ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Saboda Allah shi kadai yake shar'anta addini. Saboda kaga ashe tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne shine abin da za mu gani a aikace. Tabbatar da cewa Allah shine abin bauta shine mu tsarkake shi da bautar, wanda shine kalmar ikhlasi take nunawa. Tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne shine tajridul mutaba'a, mu tsantsanta biyayyar mu gare shi. Shi kadai ne ake wa at-ta'atul mutlaqa, shi kadai ne ake wa biyayya ta gaba ɗaya, ta kai tsaye. Babu wani wanda ake masa biyayya ta gaba gadi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Shi yasa da Allah cewa ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai cewa ulul amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzo, sai cewa ulul amri minkum. Bai cewa ati'u ulul amri minkum, bai sake maimaita kalma ati'u ba. Cewa ati'u Allah wa ati'ur rasula, Wa ati'u Allah aka faɗi kalmar ati'u, ku yi da'a ga Allah. Da aka zo manzo shi ma sai aka faɗi tashi, wa ati'ur rasul, ku yi wa manzo da'a. Amma da aka zo shugabanni sai aka ce wa ulul amri, ba a ce wa ati'u ulul amri ba. Saboda me? Saboda a nuna maka da'ar su tana tare da da'ar Allah da manzansa. In sun bar da'ar Allah da manzansa to ba za a da ku da su duka za ku yi wa Allah da manzo da'a ne. Su haka in suka yi wa manzo da'a da Allah da manzansa da'a, to kuma ku yi musu da'a tilas. Amma in suka bar da'ar Allah da manzansa to ku watsar da da'a su, ba za ku musu biyayya cikin saban Allah ba. Shine ma'anar la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. To annabi shi kadai ake yi ma wannan, banda shi babu wani wanda ya canci wannan. Biyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ce ga Allah, domin ta'atur rasul tabi'atu li ta'atillah. Ba zai yiwu ka ce kana bin Allah ba baka bin manzansa, kamar masu cewa mun yarda da alqur'ani ba mu yarda da sunna ba. Shine mun yarda mu yi wa Allah da'a ba za mu yi wa manzansa da'a ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Wanda duk ya bi Allah to ya bi, wanda duk ya bi manzon Allah to ya bi Allah, wanda duk ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Saboda ka da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a ce ga Allah. Ibn Rajab a cikin littafinsa abin nan Kalimatul Ikhlas yake cewa wa tahaqququhu bi anna Muhammadar Rasulullah alla yu'bada Allah bighairi ma shara'ahu Allah ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, shine kada a bautawa Allah ba da abin da Allah ya shar'anta akan harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anar ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A cikin Taysirul Aziz al-Hamid yana cewa a cikin babin da Ibn Abdul Wahhab ya kawo a cikin littafinsa Kitabut Tauhid akwai ma'ana shahadati an la ilaha illallah, ma'anar shahadatu an la ilaha illallah. Yace kuma ita ce ta ƙunshi haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta ƙunshi haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam. لأنها تتضمن حق الرسول صلى الله عليه وسلم، فإنه تتضمن حق الله ألا يعبد إلا إياه، ورسول صادق لا يكذب. Tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da haƙƙi, haƙƙinsa shine abauta wa Allah da abin da ya umarni da shi, kuma shi manzo ne mai gaskiya ba a ƙaryata shi. Bal yuta'u wa yuttaba, za a yi masa da'a ne a yi masa biyayya. Saboda mai li'annahu al-muballighu anillah, saboda shi ke ba da labarin abin da ya samu daga Allah. Falahu alaihi salatu wassalamu mansibur risala, yana da matsayi na manzanci. Wat tablighu anillah, yana da matsayin isar da sako daga Allah. Wal hukmu bainan nasi fi makhtalafu fihi, yana da matsayin yin hukunci tsakanin mutane cikin duk abin da suka yi saɓani akan sa. Iz huwa la yahkumu illa bi hukmillah, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam baya hukunci sai da hukuncin Allah, baya yin hukunci da san zuciyarsa. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Saboda annabi yana hukunci ne da abin da Allah ya umarce shi da shi. Wa mahabbatuhu ala nafsi, kuma mutun ya fifita sansa akan san ransa, akan san kansa shi kansa, sannan akan san iyalansa da dukiyarsa da ƙasarsa. Ce walaysa lahu min al-ilahiyyati shay, amma baya da wani kaso daga allantaka, ba shi da wani nasibi cikin allantaka ta Allah. Ba a ce masa Allah ko dan Allah ko wani ɓangare na Allah, kamar yadda nasara suke gaya wa annabi Isa alaihi salam. Shi ba a gaya masa haka, ba a cewa shi dan Allah ne ko wani ɓangare ne na Allah, ba a faɗa masa. Bal huwa Abdullahi wa rasuluhu, shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Lokacin da bawan Allah ya tsaya yana bauta masa, sun kusa wato su yi cincirundo akan sa su auka masa. Kuma manzo Allah ya ce inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Saka wa min lawazim zalika mutaba'atuhu, daga abin da yardarka da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam manzansa ne, daga abin da wannan zai lizimta maka shine yi masa biyayya.
Wa tahkimihi fi mawridin niza, duk inda kuma aka wato gaddama ta karki tsakaninka da dan uwanka musulmi, to akai hukuncin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bari a ji hukuncin Allah da manzansa. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ce ba za su zama mu'minai ba, na rantsi da ubangijinka. Allah ya rantsuwa da zatinsa, yace ba za su taba zama mu'minai ba har sai sun kai maka hukuncin abin da ya faru na saɓani tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kas su ji takura, kas su ji takura a ransu daga hukuncin da ka zartar. Sannan wa yusallimu taslima, su miƙa wuya gaba ɗaya. Saboda haka mutum ba zai zama mumini ba sai ya yarda da haka, zai kai hukuncin sa kan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana tsakiyar sahabbansa akan kai masa hukunci idan wani abu ya karki, bayansa ya bar sunnarsa, ya bar karantarwarsa tana nan. Saboda haka in musulmi suna saɓani, to shikenan su hukuntar da Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan su bar kai hukunci ga abin da ba shi ba, kamar yadda munafikai waɗanda suke da'awar imani suke kai hukuncinsu zuwa ga wani ba Allah ba. To idan mutum yayi haka, to da wannan ne ya samu kamalar tauhidi kuma ya samu kamalar mutaba'a. Kamalar tauhidi shine ashhadu an la ilaha illallah, kamalul mutaba'a shine ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wannan kuma ita ce kamalar sa'adarsa, jin daɗin sa a duniya da lahira. Kamalar sa'adarsa shine tabbatar da ma'anar shahadataini, mutum ya tabbatar da ma'anar ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To a dunkule dai wannan su ne, ita ce khutbatul haja, wannan shine ma'anar ta. Bismillah.
بين ذلك بكتابه ونبيه، فمن كان أعظم اتباعا لكتابه الذي أنزله ونبيه الذي أرسله كان أعظم فرقانا، ومن كان أبعد عن اتباع الكتاب والرسول كان أبعد عن الفرقان، واشتبه عليه الحق بالباطل كالذي اشتبه عليهم عبادة الرحمن بعبادة الشيطان، والنبي الصادق بالمتنبئ الكاذب، وآيات النبيين بشبهات الكذابين، حتى اشتبه عليهم الخالق بالمخلوق. فإن الله نعم.
Fasli da yake magana akan bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa anna Allah bayyana zalika bi kitabihi wa nabiyhi, kuma Allah ya bayyana wato bambancin ƙarya da gaskiya bi kitabihi, da littafinsa shine alqur'ani, wa nabiyhi, da manzansa shine annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabinsa shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Faman kana a'zama ittiba'an li kitabihi, wanda yafi girman biyayya, duk wani wanda yake da wato yafi yawan biyayya ga littafin Allah allazi anzalahu, wanda ya saukar, wa nabiyyihi allazi arsalahu, ya zama yana da yawan biyayya ga annabinsa da ya aiko, kana a'zama furqanan, to yafi kowa samun tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa man kana ab'ada an ittiba'il kitabi, wanda kuma yafi kowa nesa da bin alqur'ani, biyayya ga alqur'ani, war rasuli, ko biyayya ga manzo, kana ab'ada an alfurqan, yafi kowa shiga duhu, yafi kowa rashin gane tsakanin ƙarya da gaskiya. Washtaba alaihi alhaqqu bil batil, kuma ƙarya da gaskiya za su rikice masa, zai kasa gane ina ƙaryar take ina gaskiyar take. Kallazi ishtabaha alaihim ibadatu arrahman bi ibadati shaytan, kamar waɗanda bautar Allah mai rahama da bautar shaytan suka rikirkice musu, suka kasa gane wace ce bautar Allah mece ce bautar shaytan, suka bautawa shaytan suna zaton Allah suke bautawa. Wan nabiyyu sadiqu bil mutanabbi'il kadhibi, suka kasa bambance tsakanin annabin gaskiya da kuma mai da'awar annabci na ƙarya. Wa ayatun nabiyina bi shubuhatil kadhabina, suka kasa bambance tsakanin ayoyi, hujjoji, mu'jizozi na annabawa da kuma shubuhohi na maƙaryata. Hatta ishtabaha alaihim al-khaliq bil makhluq, har wato mahalicci da abin halitta suka zama musu kamar abu ɗaya. To wannan karatu ne ba kaɗan ba, karatu ne mai faɗin gaske.
Anan Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya dunkule maka manufar littafin gaba ɗaya. Manufar littafin gaba ɗaya zai yi bayanin yadda Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah subhanahu wata'ala bai bar mutane a cikin duhu ba, tunda ya halicci ɗan adam ya kuma buƙaci ɗan adam ya bauta masa shi kaɗai, ya ɗauka alkawari a wajensa. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wannan alkawari ne tsakanin Allah da bayansa wanda aka yi shi abin da malamai suke cewa fi alamin zarra. Lokacin dan adam yana alamin zarra, duk muna alamin zarra. Allah ya alkawari, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Wannan alkawari ne tsakaninmu da Allah muka ɗauko. To tunda ya ce mun ɗauka cewa shi kadai za mu bautawa, to abu ne da hankali zai hukunta Allah subhanahu wataala ya mana bayanin to ga yadda yake son mai bautar. In ka kawo mutum zai maka aiki, to zaka nuna masa yadda kake son ya maka shi. Ba za ka zo ka ce kai zo ka yi min aiki kuma ka tabbata aikin nan ka yi min mai kyau, kar ka yi aikin nan mara kyau kuma ka tafi baka gaya masa mai zai ba, kuma ka zo ka ce yaya bai yi ba ko kuma a yayi kaza ba haka ba. Saboda haka abin da hankali zai hukunta cewa Ubangiji ba zai bar dan adam ba haka nan ba tare da ya masa bayani filla filla ga yadda yake so ya bauta ba, domin in bai masa wannan ba hujjar Allah ba za su tsaya a kansa ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Allah bai aiko manzanni ba sai dan su zama mubashirin wa munzirin, liyalla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Kai ya zanto mutane suna da wata hujja da za su gaya wa Allah bayan ya riga ya aiko manzanni. Ya aiko manzanni sun yi bayanin komai filla filla, sau haka babu wani wanda zai je gaban Allah ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika. Ba wanda zai je gaya wa Allah haka, me ya hana Allah baka aiko manzo ba da ayoyi da za mu bi? Sai Allah ya aiko manzanni ya saukar da littafai. To kaga a nan hankali zai hukunta cewa dole ne bayanin da manzanni za su zo da shi ya zama bayani ne da kowa zai gane. Ba zai yi ya ce zai tsayar mana da hujja ba ya aiko da abin da ba za mu fahimta ba. Ta yaya hujjar za ta zama tsayayya? Ka ce da shi zo ka yi min aiki, amma sai bahaushe ka kirawo ka ce maka aiki, sai ka kawo ɗan cana ka ce masa bayanin yadda zai da cana. Kaga ya zo ya yi canan ce ya tafi. In ya zo ka dawo ka ga bai yi aiki ba, ba ka da yadda za ka kama shi ka ce an baka aiki an yi maka bayani ba ka yi ba. Ce wani bayani aka yi maka? Ɗan cana ka turo. Eh, ɗan cana ka turo. Saboda ka dole bayanin ya zama bayani ne fayyatacce da kowa zai fahimta. To idan ya zanto bayani ne fayyatacce, kaga za a bayyana ƙarya da gaskiya, ga gaskiya ga ƙarya. Don haka Allah ya yanke maka hujja, ba abin da zaka je ka gaya wa Allah. To shine a nan Ibn Taymiyyah yake so ya ce Allah subhanahu wataala ya saukar da littafinsa shine Alqur'ani, ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, ya saukar da Alqur'ani wanda ya zama tibyana likulli shay, yayi bayanin komai. Sannan ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya isar da wannan bayanin filla filla, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, kai wa mutane bayanin abin nan da aka saukar maka. Annabi bai bar komai sai da ya bayani. To kaga ya fito da gaskiya, ya fito da ƙarya, wanda duk ya bace ya bace ne akan kansa, ba shi da abin da zai je ga wa Allah na uzuri ko na hanzari ko na hujja cewa ga dalilin da yasa na bace, ba da shi. Saboda haka Allah ya tsayar masa da hujjarsa. To shine a nan ya kawo ka'ida a wacce a dunkule ita ma za mu zo mu bayaninta. Ya kawo ka'ida cewa to duk wanda ya fi sanin alƙur'ani, ya fi sanin abin da Allah ya aiko annabi da shi, sai ya fi kowa gane gaskiya taryan taryan, ya fi kowa ganin ta to abin a fili ƙarara, ya kuma fi kowa iya gane wannan ƙarya ce mata. Wanda ya nisa da alƙur'ani da sunna shi yake da al'amura suke rikice masa, sai kaga ya ɗauki abin da ba daidai ba ya mai da shi shine daidai, daidai ɗin kuma ya mai da ita ba daidai ba. Saboda haka ya kasa gane bautar Allah da bautar shaiɗan, sai ya bauta wa shaiɗan yana zaton Allah yake bautawa, ya bi shaiɗan, shaiɗan ya ƙawata masa abin da yake kai. To shine a nan yake cewa wa anna Allah bayyana zalika bi kitabihi wa nabiyhi.
Allah yayi bayanin al-furqan bainal haqqi wal batil, yayi bayani tsakanin abin gaskiya da ƙarya. Allah yayi bayanin wannan, bayyana zalika bi kitabihi, yayi bayanin wannan a littafinsa, ya faɗi abin da zai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Haka nan wa nabiyihi, yayi bayanin wannan da annabinsa, ta hanyar annabinsa. Wa nabiyihi, ko dai bayyana zalika bi nabiyihi, ko kuma bayyana anna Allah bayyana zalika bi kitabihi wa nabiyihi, ya zama wa anna nabiyahu bayyana zalika. An fahimta? Alqur'ani yayi bayanin gaskiya filla filla, zai zo yayi mana bayanin wannan a cikin ayoyin da za mu karanta a nan gaba. Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani, alqur'anin nan kuma cike yake da abin da yake bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi wa al'umma bayani filla filla, babu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari bai yi bayanin sa a sunnarsa ba, kamar yadda zo cikin Sahih Muslim da Sunan Nasa'i da Musnad Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah da wasu daga cikin littafan sunna, hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da aka taba aikowa gabanina face ya zanto haƙƙi ne a kansa, ma'ana wajibi ne a kansa ya nuna wa al'ummarsa alherin da ya sani, duk alherin da ya sani ya gaya wa al'ummarsa, sannan kuma ya gargaɗe su sharrin da ya sani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar sauran annabawa yayi wa al'ummarsa bayanin alherin da ya sani gare su, ya kuma yi musu bayanin sharrin da ya sani gare su. Kaga ashe kenan ya bayyana komai, babu wani abin da annabi ya ɓoye shi ko bai yi bayaninsa ba. Haka nan Ibnu Abi Shayba da Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna da Al-Baihaqi a Shu'abul Iman sun fitar da hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nas, innahu laysa min shay'in yuqarribukum min al-jannati wa yub'idukum min an-nari illa qad amartukum bihi, wa laysa shay'un yuqarribukum min an-nari wa yub'idukum min al-jannati illa wa qad nahaytukum anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, tabbas babu wani abin da zai kusantar da ku ga aljanna ya nesanta ku daga wuta face na umarce ku da wannan abu. Babu wani abin da zai kusantar da mu ga aljanna ya nesanta mu daga wuta face annabi ya mana umarni da shi. Sannan ya ce kuma babu wani abin da zai kusantar da ku ga wuta ya nesanta ku daga aljanna illa qad nahaytukum anhu, face na hana ku wannan abin. Ashe kaga annabi sallallahu alaihi wasallam bai wani abu da zai kusanta ka da Allah ba, ya kusanta ka da aljanna ba tare da ya maka bayaninsa ba. In wani ya zo ce maka ga wani abu annabi bai yi bayaninsa ba, amma kuma yinsa akwai kusanci ga Allah, kace ƙarya yake. Domin ya ƙaryata annabi, yana ga annabi ya yi dungushe ya ɓoye wani abu. Shi yasa ahli sunna suka yi ta rigima akan cewa babu wani abin da za a ɓoye shi daga baya a bayyana shi ga kowa, ba wani waliyin da ya isa a ce an bayyana masa wani abu bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ba su yi wannan da'awa ba duk da girman walittakarsu. Duk girman walittakar sahabbai ba wanda ya yi da'awar cewa akwai wani abu da aka ɓoye wa da annabi ya ɓoye daga baya ya raɗa masa shi kaɗai, al'umma sa bata sani ba. Saboda dukkan wani abin da Allah yake buƙatar mu bauta wa Allah da shi ya aje mana shi alƙur'ani da sunna. Shi yasa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addini. Saboda duk abin da ya cika ba zai karɓi ƙari ba. In kaga ya karɓi ƙari to bai cika ba. In ka cika kofin nan da ruwa duk abin da ka zuba ƙasa zai sauka. Saboda haka ba zai karɓi ƙari ba. Karɓar ƙari daidai yake da rage. In ka ce ana iya ƙaro wani abu a addini to daidai yake ka ce ana iya rage wani abu. Kamar yau a waye gari wani ya ce sallolin nan biyar sun yi yawa zai rage mana ɗaya. A ce a yi ƙuri'a wacce za a rage? Wacce za a rage? Ta asuba ko ta isha ko ta la'asar? Inda in kasuwa za su ce ta la'asar.
To saboda haka in har ka yadda ba za a rage ba, to ka yadda ba za a ƙara ba. To wannan shine wato madogarar yaƙi, babban madogarar yaƙi da biɗa kenan. Saboda ita biɗa tana karya wannan ka'idar ne. Ita biɗa addini tana karya wannan ka'idar. Kai ka yarda cewa biɗa ce, amma a ce da kai hasana. To da za ta zama biɗa hasana? Annabi cewa man sanna sunnatan, bai ce man sanna bid'atan hasana ba, biɗa ba ta zama hasana ba. Amma duk abin da aka ce sunna ne, sunna ne, ma'ana tafarki ne na magabata, ka zo ka raya shi bayan da ya abin nan, ko ka zo ka aikata mutane suka gani suka yi koyi da kai, amma ba ka zo da sabon abu ba. Haka nan at-Tabarani ya fitar da hadisi a cikin Mu'jamul Kabir daga Abu Dharr al-Ghifari, annabi yake cewa Abu Dharr yake cewa ma tarakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma min ta'irin yuqallibu janahihi fil hawa'i illa wa yadhkuru illa wa qad dhakara lana minhu ilman, ko illa wa qad dhakara lana minhu ilman. Abu Dharr al-Ghifari yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba, ma'ana bai koma ga Allah ba, face ma min ta'irin, babu wani tsuntsu da yake jujjuya fukafukansa a sama, face annabi ya ba mu wani ilimi akan sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ilimi akan tsuntsaye, ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Da za ku dogara ga Allah kamar yadda tsuntsayen nan da kuke gani suke yawo a sama suke dogaro ga Allah, to da ya azurta ku kamar yadda ya azurta su. Za su fita da safe cikin su fayo ba komai, su dawo cikin su dindin sun cika cikin su. Sannan tsuntsu zai fita bai ma san ina zai je ba, bai san inda ya ajiye ba, amma kuma zai dawo a koshi har ya kawo ƴan ƴaƴansa. To da kuma za ku yi tawakkali irin wannan, ba za ku sa haɗama ba, to da kuma za ku samu arziki irin nasu. Kaga tsuntsu ne annabi yake ba da darasi a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baqiya shay'un yuqarribu min aljannati wa yubaidu min an-nar illa wa qad ma baqiya shay'un yuqarribu illa wa qad bayyana wa qad bayyantu lakum. Nabi ce babu wani abu da yayi saura wanda zai kusantar da ku aljanna ya nisantar da ku wuta face na muku bayanin sa. Wani hadisi Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ta wata hanya daga Abu Dharr al-Ghifari. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo shi cikin silsilar sahiha hadisi na 1803. A cikin Musnad Imam Ahmad hadisin Al-Irbad ibn Sariya, hadisi mashhuri, akwai lafazin da Annabi yake cewa qad taraktukum 'ala al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik. Na barku akan hanya fara kal. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana komai, komai ya bayyana shi. Saboda kana kan wata hanya ce fara kal, daranta kamar rana yake, ma'ana babu wani abu a cikin duhu. Wanda kaga ya sa ya shiga duhu shi ya shigar da kansa. Amma addinin musulunci komai yana nan a fayyace yake. Wanda ya jefa kansa cikin duhu shi ya yadda, ko ya yi karanta, ko ya zo a karantar da shi, ko ya shiga cikin tafiyar da za a jefa shi cikin wato hargitsi. Annabi ya ce la yazigu anha ba'di illa halik, ba wanda zai karkace daga wannan hanyar bayana sai halakakke. Saboda wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayyana take. Wanda zai ce to ba an ce akwai almutashabihat ba. Almutashabihat wannan wato nisba ce, abu ne nisbi. Annabi yana cewa alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutashabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. In ko kula farkon hadisin yana nuna maka cewa komai yana nan a bayyane. Alhalalu bayyinun, halal a bayyane yake, wal haramu bayyinun, haram ma a bayyane yake. To amma kuma akwai wasu abubuwa wanda za su rikitar mutane da yawa ba san su ba, ba wai dan ba a bayyane suke ba, saboda wasu karanta ba. Yanzu kai zaka zo abu ya rikitar da kai, ni karama kalla abin nan ya rikitar da ni, na rasa gane kansa. Wanda ka tambaya ba lalle shi ya rikitar da shi ba, shi a gurinsa bayyinun ne, kai ne a gurinka mushtabe. Saboda haka wannan na koma akwai abin da zai zama a gurin wani malami shubha ce, amma a gurin wani malamin ba shubha bace.
An gane? Saboda wannan abu ne nisbi, yana komawa ga wani amma ba kowa ba. Shi yasa annabi ya ce la ya'lamuhunna kathirun. Kathirun bai ce kullun nasi ba. Ya ce ba duka mutane ba su sani ba, da yawa ba su sani ba, kuma yawanci jahilcin shi yafi yawa. Waɗanda ba su sani din ba su suka fi yawa akan wanda suka sani. In ka je kasuwa, in ka shiga asibiti, in ka shiga ma'aikata, za ka samu waɗanda suke karatun addinin ko suka damu da shi ‘yan kaɗan ne. Mafiya yawancin su ne wanda ba su damu da abin da ake yi ba. To kaga ko ba su sani ba. Saboda haka la ya'lamuhunna kathirun minan nas, in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Wannan ba shi yake nuna cewa halal din ba a bayyane yake ba ko haram din ba a bayyane yake. Hadisin farko a farko an ce al halalu bayyin wal haramu bayyin. Kai ma da ya zama maka shubha, kai din ma an bayyana maka, domin ƙarshen hadisin yana nuna cewa man taraka shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi, faqad wa man taqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi al-haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fihi. Saboda haka kaga faman ittaqa shubuhat, wanda duk ya guji shubuha, faqad istabra li dinihi wa irdihi. Kaga ashe kai kanka in ya rikice maka to ka kauce masa. Duk abin da ka kasa gane kansa, kaji an ce halal ne, wani ya ce haram ne, wani ya ce halal, to ka haƙura da shi. Kaga kai ma din an ma bayani ana, ko da yana shubhar, an baka wata hanya da zaka kauce wa shubha dan ka kauce da addinin ka. Kaga ashe babu wani abu a duhu, babu wani abu a duhu. Saka annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin bai bayyana ba. Ammin sa Abbas ibn Abdul Muttalib yana cewa wallahi ma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta taraka as-sabila nahjan wadihan wa ahalla al-halala wa harrama al-harama wa nakaha wa tallaqa wa haraba wa salama وما كان راعي غنم يتبع بها رؤوس الجبال يخبط عليها العضاه بمخبطة ويمدر حوضها بيده بأنصب ولا أدأب من رسول الله صلى الله عليه وسلم كان فيكم. العباس ابن عبد المطلب رضي الله عنه yake cewa wallahi na rantse da Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba har sai da ya bar hanyar da za a bi, hanya ce a fili miƙaƙƙiya totar. Annabi ya halatta halal, ya haramta haram, yayi aure, yayi saki, yayi yaƙi, yayi zaman lafiya. Yace babu wani mutum da zai ɗau dabbobinsa ya hau duwatsu yana kiwo, yana kaɓo musu abincin dabbobi, yana tara musu ruwan da za su sha, ya kai wahalar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha. Wato wahalar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sha wajen ya bayyana muku halal da haram, ya gaya muku shari'a, tafi dukkan wata wahala da wani zai sha. Hatta makiyayin da zai hau yawo da dabbobi yana hawa tsoron duwatsu ya kaɗo musu abinci, ya nema musu ruwa, bai kai wahalar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha lokacin da yake cikin ku. Sauraka annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar al'ummarsa a cikin duhu ba, bai bar su a cikin bata ba, sai dai kawai shaidanu ne suke ƙoƙari su kautar da su. Shi yasa sun abin nan alqur'ani yake a tsare, sunnar annabi ma Allah subhanahu wataala ya samar da waɗanda suka tsare ta. Babu wanda aka hidimtawa sunnarsa ko maganganunsa da ayyukansa da sirarsa kamar yadda aka hidimtawa ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa yin wani a tarihi ba. Dukkan masana manazarta sun tabbatar ba a taɓa yin wani ɗan adam a tarihi ba da aka sa ido akan komai nashi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa komai nashi ake faɗa, saboda komai nashi shari'a ne, komai nashi shari'a ne. Kaga Abbas yake cewa wa nakaha wa tallaqa, yayi aure kuma yayi saki, dan a ga ya ake aure ya ake saki. Saboda babu wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake a cikin duhu. In sahabbai ba su fahimci wani abu ba sai su aika wa matansa a gida, gashi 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 ya yake yi a gida. Shi yasa zaka ji wani abu da yake faruwa a gidansa sahabbansa suna ba da labari. Wani shashasha ya ce ina suka gani, wa ya gaya musu? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam nashi shari'a ne, saboda ta haka za a gane kaza ya halatta, ta haka za a Annabi Allah kansa subhanahu wataala ya ba mu labarin abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardati azwajika wallahu ghafur qad farada Allah tahillata aymanikum.
Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Kaga Ubangiji subhanahu wataala shi yake ba mu labarin abin da ya faru. Wa idza sarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. Annabi Allah yake gaya wace annabi ya radawa matarsa wata wani zance, kuma ta je ita kuma ta fasa kwai. Da Allah ne ya gaya mana wannan. Ni kai ba lalle a san me yake faruwa ba, saboda aiki mu ba shine shari'a ba. Dan an ji abu ya faru a gidana ba za a ce wannan abin tunda an yi shi a gidana sunna ba ne. To amma annabi fa in aka yi shi to annabi, saboda a gidansa ake karantar da sunnar. Allah ya ce wa matan annabi wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. A gidansa ake karanta sunnar. Saboda duk abin da zai fito a gurin a gidansa a ce tsakaninsa da matansa sunna ne. To shi yasa babu abin da annabi bai bari. Saboda babu wani dan adam da aka bi rayuwarsa bincike na kalele cewa kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka ba a gushe ba ana ƙara gano azamarsa da girmansa. Ababen mamaki da sha'awa suna ƙara bayyana tare da shi. Kaga wannan shi ke tabbatar da cewa zaɓin Allah ne. Zaɓin Allah ne. Ba wani a tarihi a kafuwar duniya duka da ya ga haka. Shi yasa sunnarsa ta samu tsaro, ta samu kariya. Yasa za ka ga littattafai ga sunan ana faɗar shama'il annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda annabi ya yi gwamnatinsa da duk abin da ya gudanar a gwamnatinsa. Littafin Kittani at-taratibul idariya, yana littafi at-taratibul idariya mujalladi biyu ne, amma ya duba littafai sun fi 2000 kafin ya rubuta shi. At-taratibul idariya na abin nan al-Kittani, ce al-hukumar nabawiyya. Na'am. Saboda haka zaka ga komai, zaka ga adadin abin nan ragunan annabi, shanun annabi, waye na annabi, komai na annabi sai ya kawo adadin su, sai ya kawo abubuwan da aka rubuta akai. Komai na annabi sallallahu alaihi wasallam, komai. Saboda haka babu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ba. To shine wannan anna Allah bayyana zalika bi kitabihi wa nabiyhi. Allah ya bayyana haka, annabinsa ya bayyana, ko kuma ya bayyana a littafinsa da kuma ta hanyar annabinsa. Sai kuma ya kawo ƙa'ida, faman kana a'zama ittiba'an li kitabihi alladhi anzalahu wa nabiyhi alladhi arsalahu kana a'zama furqana. Wanda ita ce za ta zama matashiyar karatunmu insha Allah. Wanda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.